Ka ɗan yi aurarraki ya kai guda shida ko bakwai. To, dukkaninsu za a iya cewa problem ɗin daga kai ne, ko kuwa har yau ba ka yi dacen mata ba ne ba?
Duk daga ni ne. Kin san ba zan iya zancen na a media ba, saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure, ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimci, ka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba Hausan ma ya ɓace mu. Da za a yi converting ɗin ɗaukaka na ya koma ta wani ɓangare, da ana haka da zan so a cire shi daga cikin harkar fim a sa shi ta wani ɓangaren. Bakin ɗan adam masifa ne. Ko da a ce yabonka ake yi, wannan kiran sunanka da ake yi ba abu ba ne mai kyau.
Akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka, har da ɗan zage-zage.
Kuskure ne kuma daga ni ne.
O, daga kai ne?
Yes.
A to, ni ma dai ban sani ba.
Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa. Na idan na yi crossing ɗin line ɗin shi, ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Kuma na gode wa Allah, saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. To wata rana zai fasa kanshi ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa.
Shin Rarara mai gidanka ne, yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaƙar ku take?
Farkon alaƙata da shi a matsayin fan ɗina ya zo, masoyina ne.
Ku da Rarara. Shin Rarara mai gidanka ne, yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaƙar ku take?
Aboki ne.
Abokin aikinka ne. A haka kuka fara?
A'a. Ai da ni na gaya miki tun lokacin da na shiga harkar, ai baya cikin harkar. Kuma shi da ya shigo harkar ba harka yake ta fim ba, waƙoƙin siyasa ne. Saboda haka ni farkon alaƙata da shi a matsayin fan ɗina ya zo, masoyina ne. Tun kafin ya kai matsayin da yake yanzu, tun kafin haɗu da shi ana ma zuwa a ce ma, ai wannan wani mawaƙin siyasa dan lokacin waƙarsa da ta yi suna har aka iya gane shi, kamar waƙar Ruwa Baba ne ko menene, wata waƙa dai da yayi a Kano lokacin kamar
Ya ba Baba Buhari?
Ba Baba Buhari ba. Kamar Shekarau, kamar Malam Shekarau yayi waƙar. Ita ce wanda ta yi aka fara zancen shi. So ana zuwa ana ce ma wannan mawaƙin nan da ya waƙar kaza da kaza, wallahi fan ɗinka ne, yana son ganinka. So a kwana a tashi, wata rana ya samu dama ya zo har gidana. Muka gaisa. Shikenan dangantaka ta ƙullu. A tafi a tafi sai zama abokina. Kin san Bahaushe ya ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
Haka.
Eh, to mu ne manyan a lokacin, shi kuma da kuɗinsa. So ba mu da yadda za mu yi, in Allah ya ɗaukaka ka ya baka wani matsayi, ko waye kai, sai ka yi biyayya ka zauna lafiya.
Haka take. To alaƙar abokantakan nan har yanzu tana nan?
Har yanzu tana nan.
Har gobe.
Duk wannan hayaniyan da mutane suke wannan, ai shi in za ka yi rigima, ka yi tsakaninka da Allah akan gaskiya.
Shi rigima akwai na tsakani da Allah?
Ƙwarai kuwa.
To fa.
In ka yi don Allah, so wata rana za a waye gari idan ka gano cewa akwai kuskure a wannan ƙiyayyen, sai ka dawo da shi soyayya. Idan ka yi ya wuce gona da iri, sai kuma gano mistake ɗinka, to ka iya zuwa ka ci gaba da abota da wannan wanda kuke rigimar yana wahala.
Gaskiya.
Shi ya sa aka ce in za ka yi so ka yi don Allah, in za ka yi ƙi ka yi don Allah. So idan ka yi don Allah nan, so idan da ka gano gaskiya, ka zauna lafiya. Shikenan sai ka koma kuskuren da na yi, na ɗauka kaza ne kaza ne, shi ya sa ni ma na ɗauki gaba da kai, yanzu gaskiya ta mu ci gaba da abotanmu. To amma idan ka ci mutuncin mutum a lokacin da kuke rigima, ka ci mutuncinsa, ran da ka gano gaskiya ba za ka iya komawa ba, sai ya zama sirikinka. Wannan shine rayuwa.
Ka koma kana jin kunya.
Yauwa.
Maganan Yauwa.
Ne wannan.
Akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka, har da ɗan zage-zage. To menene alaƙar ku? Me ya kai ga haka? Me ya haɗa ku? Sai kuma me ya sa ma baka tanka wannan bidiyo ɗin da ya ba?
Babu abin da ya haɗa ni da shi na rigima. Kuskure ne kuma daga ni ne.
O, daga kai ne?
Yes.
A to, ni ma dai ban sani ba.
Ai idan kana yin abu, musamman a ce interview, sai ka kira sunan mutum, ka faɗi wani mummuna abu a kansa, idan ya maida maka da martani ai bai laifi ba. Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. Ban zagi, babu zagi ko ɗaya. Ina tsammanin ma a interview ɗin da na yi ban yi minti ɗaya ma ina maganan shi ba.
kana magana
So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa na idan na yi crossing ɗin line ɗin shi ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Tsautsayi kuma ya sa na kira sunan nashi. So bai yi laifi ba, kuskuren shi cin mutuncin da abubuwan da ya faɗa wanda ba ɗabi'a ta bace, ba halayya ta bace, kawai ra'ayinsa ne wannan yadda yake min kallo a zuciyarsa. Kuma na gode wa Allah saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. So wata rana zai fasa kanshi, zai buɗe ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa. Daɗin da na ji kenan, saboda yana iya zuwa, za mu iya haɗuwa da shi, mu zauna ni da shi, yana bani shawarwari.
O, kuna da alaƙa dama da baya?
Muna da alaƙa. Ai babu wani abu da ya taɓa haɗa na rigima tsakanin da shi. Rayuwa ce kuma shawara, duk sanda za mu haɗu da shi zai zauna da ni ya fara bani shawarwari. Sai dai kawai shawarwarin da yake bani na shi yadda yake son ya yi rayuwa ne. Sai yake ɗaukowa yake ɗora min nima in yi irin wannan. So kin ga ba zai a ce ɗabi'a ta ta zo daidai da nashi ba.
Kowa na da nashi.
Ɗabi'ar wani ba zai yi kama da na wani ba. Kowa da yadda Allah ya yi shi, kuma kowa da hangen da yake yi a cikin wannan masana'antar. Shi yana kallon ya zan tsaya a iya limit ɗin Kannywood, ya kamata in tsallaka in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. To har ga Allah ni ina da limit na duk abin da nake a duniya. Kuma idan Allah ya bani iko na kai gurin, to babu wanda ya isa ya sa ni in ƙara gaba. Ni na gode wa Allah a iya wurin. Na sani cewa idan ina buƙatar ɗaukaka ta ta ƙara gaba, ta ƙara nisa, sai na tsallaka daga inda na tsaya. Amma sai na bar Allah, sai na bar al'ada, sai na yadda da cewa mutunci na ba komai ba ne. To ina da 'ya'ya, shi ba shi da aure, babu 'ya'ya, ballantana ya tunanin cewa akwai wani abu da ake ƙin aikatawa saboda zuri'a da kuma me za ka mutu ka bar wa 'yan uwanka. Ba ma 'yan uwana ba, in mutu in bar wa musulmai abin da za a riƙa zagin su da shi ma kaɗai kuskure ne. So in ana zuwa ƙarshen Kannywood, ina nan a ƙarshen ta na sagale.
Ba ka san ka bashi ka tsallaka.
Ba na buƙatar tsallaka saboda dole sai na bar Allah, sai na bar addini na, sannan zan iya tsallakawa. Ba ni kuma da wannan ra'ayin.
Amma baka tunanin akwai hanyoyin da zaka iya tsallakawa ba tare da hakan da ka faɗa ba?
Babu. Babu wata hanya da na isa in tsallaka wannan gurin ba tare da na bar Allah ba. Kuma duk wanda ya tsallaka ya bar Allah. Bari in miki misali, although ba zan kira suna ba saboda na ga abin da kiran suna yake.
Gudun kai. Muna ta gani an ce genotype ne, an ce ba genotype ba ne, an ce kaza, an ce kaza. To waƙa dai a bakin mai shi ya fi daɗi. Genotype ɗin ne hakan ne?
Kin san ba zan iya zancen na a media ba saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan ba ka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimci, ka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba Hausan ma ya ɓace mu.
To tunda dai baka ansa ni ba, bari in ɗan ƙara taɓawa. Still akan magana aure.
Ka ce ba yau aka fara ba. Ka ɗan yi aurarraki ya kai guda shida ko bakwai. To, dukkaninsu za a iya cewa tun da kai ne ka yi, problem ɗin daga kai ne, ko kuwa har yau ba ka yi dacen mata ba ne ba?
Duk daga ni ne.
Ya yi kama da jira kake yin landing ka ce daga kai ne.
Daga ni ne mana. So ai abin da za ka faɗa mutane su riƙa ƙaryata ka.
Yanzu kana da masoya da dama. Wani saƙo za ka ba ma masoyanka?
Eh to, su masoya abin alfahari ne. Mu kuma 'yan adam ne kamar su. So muna iya yin kuskure. Abin da na fi so masoya na su gane, ko in ce masoyanmu gabaki ɗaya, su gane cewa 'yan adam ne kamar su. Kawai muna yi wani ɓangare ne da muke yin abin da ido yake zuwa kanmu, kuma mu muke nema, mu muka siya da kuɗinmu,